Daga makaranta nake, ina da wani abu da ya wuce karatu ne?
Bayan ni?
Sai ke.
Yau. Kai. Allah ya sa da Kuma in tambaye ka.
Amin.
Me yasa umman ba ta son ka?
To, abin da ya sa umman ki ba ta so na dalili ɗaya ne, kuma ba ita kaɗai ba ce. Duk mutumin da ba yi da wani abu a rayuwa yanzu, ba yi da kuɗi, to dole a ƙi shi. Duk wani kullun zargi na duniya ai ta ce ma maye, ɓarawo, waye, komai gaya maka za a yi. Domin me? Domin ni me na tara, ba ni da wani abu sai dai addini. Sai karantar da ƙawa'idi, Ishimawi, Izziya, Arsali, Gwadali, Sarmagandi, Ibn Majah, Qira'atul Musawwara, in koyar da Qur'ani shi na sa a gaba. Shi ne kurum. Amma yanzu da an waye gari ni kasurgumin wani mai kuɗi ne, ina da gidan mai kamar ƙwaya 1000 haka ko 200 ko 300, ina da abubuwa na kuɗi, ko me na ake aikata ba za a gani ba, yake dai ki ji ana barka da na gaji alabi duk abin da zan.
Na ga dai amma kana da soyayya.
Ina dai da soyayyar ma'aiki, dan duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba dai a ga bayansa ba sai dai ga bayan mutum kowaye shi.
Yanzu kai ba ka so na kenan?
Ina ƙaunar ki.
To amma na faɗa ka kace ni?
Ke ma kwanaki wanda na zo na fahimtar da ke gaskiya so nawa ina aikowa in ce a kira ki sai ki ce min a ce bakya nan.
Kaga lokacin fa ai dai baka so ta gida ba ne shi yasa.
Matsalar ki gyaɗa. To in dai gyaɗa ce zan ta kawo miki gyaɗa, amma ki hattara da maganin ta jika, maganin rana, maiko zaki maiko. Yawwa, in gaya miki maganin rana.
Me ta jika? Rana?
Eh, maiko.
Maiko ai baya ku.
To yanzu ki shiga ki je ki ɗauko min abin nan da yake ce za ki bani hoton ki. Shine zai tabbatar min in tabbatar da kina so na, ina jira je ki ɗauko min.
Da ai na ga tare muka ce za mu je.
Aiki akwai wanda kika ce dai.
Wai kai malami ne.
Ke dai ki ɗauko min naki, ni ba zan je mu ɗau hoto da ke ba sai an ɗaura mana aure, saboda mutane rayuwa yanzu duk inda muka wuce da ke ba za a zaci alheri ba. Mu je garin ɗaukar hoto wani abin ije i shiga tsakani, kin gani mu je a yi saɓo ba ruwana, ki shiga ki ɗauko min yauwa.
Ba kai malami ba ne, da malami yana da.
A to waye ne? Ha? Mahasumi ne? Sai kin dawo. Kawai in zo in jera da ke a rayuwa yanzu da an ganka da mutum.
Salamu alaikum.
Ke? Ba hana ki tsayuwa da wannan yaron ba?
Ni fa umma ina son sa, kuma ni shi zan aura.
Kina son sa zaki ce min? To aiki ake jiya ba wani ba. Kina ganin matarsa da matarsa fa a gida baya kula da ita, baya bata abinci. Yanzu idan ya aure ki ba sai kin kare ba kamar matarsa?
Wannan farashin aikin yi ne umma, kuma mai gari ma fa ya kira shi zai sama masa aiki. Kwanan zai fara aiki.
Ok, sai yanzu da zaki aure shine mai zai aure shine mai gari zai samu masa aiki. Ke za mu haɗu ni da ke. Ina ga miki magana ba kya ji ko?
Ko da yarka kake tafiya ko da kanwarka ko da babar kuma sai a zarge ka a ce a ai mun gani wallahi mun gani ai mun gani yanzu ne wuce eh shi da wata mun gani ai eh kangon fida suka yi ga kangon Alhaji Jafaru baba wasu mara. To mutum isa ne cewa wallahi duk abin da baka ji ba baka gani ba ka ce an yi, wallahi ranar gobe alƙiyama da ido da harshe da gani duk sai an yi hukunci akai. Allah mutum ya kiyaye Allah, Allah yana nan a madakata. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Wai da ka kai masa magana ɗaya ba zai ji ba? Ne miki magana kan yaron nan kin ji, to za mu haɗu ni da ke.
Ita rayuwa daga ƙin gaskiya, daga ƙin gaskiya ba sai ɓata ba. Idan kaga ɗan uwanka yana ba daidai ba, ai ta akai ka ja hankalinsa, ka faɗakar da shi Allah, ka aibata mutum, ka ce wa tsatse, ka ce menene, ka ce waye, to kai shiryayye ne. Eh, kai shiryayye ne. Ta akai ka neman wa ɗan uwanka shirya, amma ka aibata mutum, ka wulaƙanta shi, ka muzanta shi. Shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Gafaran mu dai. Gafaran mu dai.
Maraba.
Allah ya mana aikin gafara.
Eh, Allah ya mana aikin gafara. Waye ne?
Ni ne Jafar ne. Maja bakin malam mai gobe da nisa.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ina wuni?
Lafiya lau, lafiya ƙalau, lafiya lau, lafiya lau da alhamdulillah.
Muna lafiya, ya himma, ya yara, ya ƴan kunji-kunji. Ya muka gaji da wannan abu na rayuwa da ya same mu.
To gashi nan sai addu'a.
To Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Amin amin.
Madaura. To dama kin san ita rayuwa da kike ganinta. Shi yasa ake ce kullum mutum kar ka faɗi abin da baka ji ba, kuma kar ka faɗi abin da baka sani ba, kuma kar ka ce an yi ba a yi ba.
Wannan haka yake.
Ba don komai ba domin ranar gobe alƙiyama harshe da kake ganin sa zai yi bayani.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh, duk sai ya tattara duk maganganun da kai da abin da ka gani da ido da harshe, duk sai an yi shari'a. Eh, yasa ake son mutum ka ji alheri kuma ka faɗi alkhairi.
To Allah ya sa mu dace. Haka ne.
To dama ca ne ana raye ana rayuwa. To ya kamata a riƙa amfani da rayuwa. Eh, kuma ka mori rayuwarka. Eh, to ca ne bari in zo in gaishe ki a sada zumunci.
Haka ne.
Domin kin san ni rabona da garin nan tun lokacin da muka tafi karatu Kudul Abiya. Eh, kuma daga Kudul Abiya muka tafi kuma Kudul Sharqiya. To aka nan aka tantance karatunmu aka gane waye karatu don Allah. Eh, ba wai karatun ba, ka yi amfani da karatun da kai.
Haka ne.
To a cikin mu 30 ɗin nan da uku. To mutum 30 kowanne sai da aka bashi man kuli-kuli mai hoton kaza a jiki mai cin lita 25 biyar.
To,
To ni kuma cikin taimakon Allah mu uku ɗaya aka bashi ɗan bunsuru ɗaya ɗan akuya ɗaya kuma aka bashi tinkiya mai yaron ciki. To sai na ce to ni da shi nake takama kuma kai kyauta da abin da kake so.
to,
Na ce to bari in zo in sada zumunci ba don komai ba domin in miki kyauta ta alkhairi wadda za ta shiga cikin kundin tarihi wanda ba za ku manta da ni ba, al'umma ba za ta manta da ni ba.
gaskiya ne. To, to,
Eh, to shine na kawo miki wannan ɗan bunsuru saboda shi ma rayuwa ba.
Allah.
Eh.
Eh, Allah sarki. Yanzu ni ka kawo wani ɗan akuyan?
Kwarai kuwa.
To, to na gode.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Amin amin. Gashi wannan sai a abin nan.
To shi kenan.
Eh.
To,
Yau madalla. Yau tallafe. Yau madalla. Asi. Ga abincinsa.
to, to an gode.
Eh, madalla. Eh, tafasa ce. Eh, tafasa yar sari. Madalla. Na ce tana nan ne?
A'a, na aike ta kai min niƙa.
Haka ne. Haka ne. Madaura. To zan iya zama in jira ta kamar sa'a 2 haka?
Yi mana, za ka iya zama.
Eh, ko awa 1 haka?
Ƙwarai da gaske za ka yi.
Ko mintuna haka?
Ko ‘yan minti 5 ma za ka ganta yanzu ta dawo.
Zan iya zarafi na a nan ɗin kan ta zo?
Ba abin da ba za ka yi ba yanzu.
To da Allah na ga lokaci ya ɗan ja na sallah ne nake so a ɗan bani ruwa zan ɗan shiga in kewaya ɗahara zan samu ɗan abubuwa dai na abin nan.
To babu laifi, babu laifi.
Madaura. Eh, madaura.
Inda ka kawo wannan ai magana ta ƙare.
Eh, madaura dai. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka hane mu da sharri. Duk inda muka yi niyyar sharri, Allah ka juyar da sharrin nan ya koma alkhairi. Allah ka sa duk abin da za mu yi wa ‘'yan uwanmu zato mai musu zaton alkhairi Allah. Allah kar ka samu yi wa ‘'yan uwanmu zaton sharri. Ka zaci mutum da sharri sai ka A'a, ai duk sururi ne, duk sururi ne, duk shauki ne na ƙaunar. Na gama komai. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Da gaske?
Ƙwarai ku.
To yanzu ya aka yi?
Ai na same ta na shigan mata da ɗan akuya.
Don akuya?
Ƙwarai kuwa.
Gidanmu?
Saurayin ɗan akuya na kai. Kuma cikin taimakon Allah ina ba ta karɓe shi ta bata ce in ba, bata ce in ba.
Sai ta karɓe? Kai! Ita ma dai Umma.
Wallahi.
Kai? Sai ta ce maka menene?
Ai, kawai ta karɓa ta gode mun, ni kuma na gode wa Allah.
Yawwa.
Tana gode mun na gode wa Allah ni kuma.
Shi yasa nake ƙara son ka kullum.
Eh. Na fi ki son ki fa, dan ni yanzu zan iya tafiya daga nan har mai gatari a ƙafa a kanki.
A'a. Allah?
Ƙwarai kuwa daga nan in wuce mai mujiya.
Allah shi yasa nake son ka sosai.
Ai tun mai son Allah mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba zai wafanta ba. Na rantse da Allah har a riƙa wai an zurfafa akan son annabi waye da waye wallahi zaki ga bala'i da masifa da zai afka musu.
Gaskiya ne.
Eh, ba gidanku ba ba.
Gidanmu?
Ba da gidanku nake ba yasi. Kwaran kwatsa dubu ta afka min ana ruwa ba da gidanku nake ba.
To da wa kake?
Al'umma wanda duk abu na alkhairi idan zai zo in ba gurinsa zai zo ba an ta yamudi an ta cewa kaza da kaza ai ta surutu. Ba kyau in kaga dan uwanka yana ba daidai ba ka zaton masa alkhairi.
In kai masa zaton alkhairi, wannan alkhairin sai ya zawo ya same ka. In kai masa zaton sharri, ko ba jima ko mu da ɗaya ga sharrin ya zo, in ma ya same shi kai ma sai ya afka ma. Aya ce guda.
Ka shi yasa kullum nake ƙara son ka saboda ka iya tawakkali.
To ya zan yi? Ai mumini ne ni, kuma maka fanni ni.
Yanzu dai ka ga tun da na taho a hanya na samu maka wannan na ce zan kawo maka.
Me?
Wannan?
Wannan sai yara mu an tsufa, an tsufa yanzu rayuwa sai dai neman lahira. Eh, sai dai neman lahira. Ba komai. Eh, soyayya a bari ce, amma mu yanzu sai dai neman lahira. Kwarai kuwa.
To amma dai ai soyayya muke.
Ni wannan ba a nan ba, sai kin zama muharrama ta. Aiki kwantar da hankalinki, abu ɗaya ne yanzu ya rage mana. Ɗan yamu ɗiɗi, ƴan gutsuri tsoma.
Ai sun daina tun da na gaya wa gidanmu cewa ni kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai zan aura.
Tunda mun shawo bakin zaren nan, kin san shi lamarin aure da arziki da neman aure wannan akwai surati. Duk inda ka zo kana neman arziki za ka yi ta shan kushe. Haka duk inda ka zo neman aure za a riƙa ai an je an kwakulo asalinka. Eh, dole ki toye kunnen ki.
Kullum maganar da ke na a kaina wai in rabu da kai kuma wallahi.
Sharri ne, sharri ne, sharri ne na mutane, sharri ne na hedan.
Ni na sani.
Ai hedan.
Wai matar ko ba ka ba ta abinci. Wai ni ma zan zo in rame na ci ƙatuwa zan
Ai zance ne, rudani ne, a'a, zance ne na banza a gurin mutanen banza. Shi yasa ake son kullun ka nufi dan uwanka da alkhairi, ba a son sharri. Eh, mu je dan taka miki dan kar a ga kin daɗe a ɗauka eh abin.
To yau baka taho min da abu.
Menene?
Wannan gyaɗan nan.
Maro kike so ko kuma tuɓi?
Yaya!
Menene?
Rike ka sauke ni.
Yaƙi ake kome?
Da Allah sauke ni.
Kamar ya to da Allah ki sauke ta. A'a, menene?
Lafiya, mutuwa aka yi?
Wayo Allah.
Rasuwa aka yi?
Ba wani rasuwa da aka yi.
Kama mata.
Wannan dongali haka?
Wayo.
Mutuwa aka yi?
Yaya. Ai duk na kwaso kayan.
Menene?
Ya riga ya sako ni, ni kuma na dawo gidan yayana.
An sake ni nema. Na ce an sake ni nema. Tunda dai gaskiyar magana rayuwa ba za a yi haƙuri ba. Ni ma fa ba zai yi zuwa a zo fa a zauna fa a yi ɗa kwance uwa kwance fa ba zai yi ba. Ni ma ina ta kaina wai ya sako ta. To bara.
Yaya, ko kunun kanwa ne wallahi zan sha tun da gidanmu ne.
Kiwa mutane shiru.
Yawwa.
Haka ake yi?
Ke ba za ki haƙurin rayuwa ba in ba to in ba ma mai garin ba wai zai iya zama da wannan.
Ba za ki ce a komar da ke ba?
To saboda haka abin da za mu yi da ke.
Eh.
Zan je in ba a san menene dalili.
Yawwa, ya fi.
Saboda ba zai yiwu in yanke hukunci ba ban yi bincike ba.
Haka ne sosai.
Ba na yi.
Eh.
Haramun ne.
Haka ne.
Ka zo ka yanke hukuncin abin da baka ji ba baka gani ba.
Gaskiya.
Ka yanke ɗanyen hukunci. Kada na zarge shi ko kuma ita in zarge ta. A'a, ana so ka yi ka zuba ka gani yauwa ka gane menene yake ciki.
To, to,
Ka zo ka yi bincike na gaskiya. Shi yasa zan je.
Dan Allah ka je. Dan Allah mai gida ka yi haƙuri idan ka je kar ka yi faɗa. Ko ma mai ice maka kawai ka yi amfani da shi ka ɗauko ta ne mu samu maida.
Ya faɗa kama take.
kama mu.
Yawwa.
Wa,
Ka
In ta kama ma kar ka yi. Ka yi haƙuri. Ya dai fa ke kin fi son a yi faɗan ne?
yanzu idan na je na tarar idan na je na tarar tsohona ya zaga zan ƙyale ne. Za ka yi mun komai amma in ka zagi tsohona, in ka zagi tsohona ni ma sai in mulmula.
yawwa, za ma ka ji, za ma ka ji, za ma ka ji yaya.
Ana zagi tsohona sai in mulmulo in mulmula ni ma.
Eh? Haka kike? Ba fa na son irin halin nan naki fa.
Ɗan taya
Ba fa na son haka fa.
Dan Allah ki taya ni mu tafi.
Wallahi sai kin koma. Komawa kan ya zama dole.
In koma ina, ina nan wallahi ko garin rogo kuke ci sai na ci gidan yayana ne.
A. Eh, mu je komawa za ki koma dole.
Ni ko ina so ina taya ki aiki amma ke ba kya so.
To ya za in baki aiki wannan jikin naki ya lalace. Mai gida ya sake ƙaro min kishiya da za ta dinga sa min hannu a ido. Kin ga ke kina da hankali. Wannan kuma ta yi tsare-tsare tana tsaye a kaina tana jira in dafa in ba ta ko hannunki ba za
Shi ya isa.
Eh ɗin ba dole ba, ai gidan yayana ne.
ki iya sawa. Gaskiyanki ne wallahi.
Ah,
Gidan yayanki ne haka kike yi a gidan mijin naki?
Kin san me yake bani mamaki?
a ni ban ci haka nake ba.
To, tunda za mu dafa mu ba yayanki ai dole mu baki kenan.
Kin san abin da yake bani mamaki?
Amma dai sunkuyo ki sa hannunki.
Wallahi ba zan sa.
Wai tuntuni haka kike zama da ita da wannan baƙin bakin?
Kwalliya ce ko. Allah.
Haka kike wa mai garin?
A ni ban ci haka nake mai bai na ruwanku. Kowa ya zauna da mijin shi.
Ikon Allah.
Ke dai a dafa ki ci ko?
Insha Allah.
Ina zuwa za mu mai da ke insha Allah komawa zaki ba ni son ganin ki a waje
In dai
In koma ina?
wallahi.
za ki koma ko?
Gidan mijinki.
To.
Zan.
Zaki.
Ni dai kafin ki tafi zan koya miki wannan kwalliya yanda nake ma yaya.
Eh, kenan ke ma za ki koya min, ni ban iya.
Salamu alaikum.
Amma mai gida.
Kai, kai, kai. Haba.
Mai gida, sannu da zuwa.
San da zuwa mai gida.
Sani ya.
Mai gida ka je ka ga mai garin lafiya ne ko?
Na je na gan shi.
Bismillahi.
Mara kunya fitsararriya. Ke hakkin ki dube ni, ki kalle ni, ki ce me? Ki je ki riƙa zagin mijinki, kina aibata shi, har da sun ambato sunan mahaifinsa kina luƙa masa zagi.
Jana yayi.
Ki riƙa kutuntuma wa mijinki zagi. Duk macen da take son ta ga albarka, take so ta gama lafiya, to dole ta biyayya ga mijinta. Yadda za ta biyayya ga mahaifinta, haka za ta biyayya ga mijinta in tana son gama lafiya. Amma mutuniyar wofi ki je ki samu mijinki, ki riƙa luƙa masa zagi, ki riƙa kutuntuma masa zagi.
Yan nan daman haka kika kece da laifi kika zo gidan nan kika dinga zuba mana ƙarya kina kuka cewa shi ya da keke yana zagin iyayenki, ashe ke kike zagin shi.
Yanzu da Allah ku tattara ta zo ta shirya ta koma.
Ya zama
Dan Allah yaya, dan Allah ka in koma, dan Allah. Wallahi kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah.
Daga nan sai gidan.
Kai, kai, ya isa. Tunda har ba za ki ji magana ta ba, akwai allura ta hankalojin da ta nutsonojin, sai a danne min ke yanzu nan tsira miki in ba za ku koma gidan mijinki ba, zaɓi ɗaya, gidan miji ko allura.
Za ki je?
Ke, zo nan, ke. Ba ke za ki raka ta ba, ni ne zan raka ta. Ku in an jima sai ku ɗauki kayanta, in kuka ɗauki kayanta ku mayar, ku saka ta a ɗaki, ku yi mata zance naku na mata, ba wanda ya shafe mu ba, don ta zauna a gidan mijinta. Eh.
Dan Allah mai gida ku je ku.
Mu je.
Dan Allah mai gida A dawo lafiya.
Ku ce ki ba mu guri.
Allah ya kiyaye mai gida.
Yawa kafin da ku dafa min a can.
An gama insha Allah gashi nan ma ana.
Ni kai na faɗa.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Sannu
Sannun ku ne. Sannun ku da zuwa.
Allah ya taimake ka.
Sannun ku da zuwa.
Ina gajiya.
Lafiya lau. Lafiya lau. Madalla.
Ai Allah taimake ka, dama mun yi aike ne. To kuma ba mu ji an samu shi muka ce wani mu zo.
Eh, saƙon ya same ni ba ku ne matan Jafar ba ne?
Eh, mu ne.
Ranka daɗe mu ne.
Allah ya sa lafiya.
Wallahi to lafiyan dai amma ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wallahi ranka daɗe dole ne ya sa muka kawo ƙarar shi wurinka.
Me ya faru?
Muna zaune a gida bai san cin mu ba, bai san shan mu ba. Bai san ya muke ciyar da kanmu ba. Kuma ranka daɗe abun ya kai jiya daga mashi magana har da duka.
Wallahi ranka daɗe dukan ta yi ta yi.
Duka?
Wallahi da ƙyar maƙota suka shiga
Da ƙyar maƙota suka zo.
Ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tafatarwa. Sannan ka dinga dukan ƴan mutane.
Sai ka ce zaman dadiro.
Ko da daro ake yi, ka inda soyayya ka da wanda kake so. Ye? Ga wanda kake so. Ku yi haƙuri. Ku koma gidan ku zauna. Ni zan yanke hukunci.
To mun gode.
Dan Allah ranka daɗe a taimaka.
Kwantar da hankalinku.
Dan Allah ka taimaka ranka To mun gode, Allah saka da alheri.
Ku ja bakin ku. Ku je ba ku je ku je ku je ku je. Allah muku albarka. Allah muku albarka. Allah muku albarka. Ban da ma Jafar tsinanne ne. Waɗannan yan mata ai ba ruwansa ba ne. Ba zubin sa ba ne.
Kuma ranka ya daɗe gurin nan ba mun je ba aka yi mana falan ɗaya.
Zubin mu ne waɗannan yara. Eh?
To ko in shiga in fita in sa isa ko su.
Eh, ban gane. A sauke hannunka. Sauke hannunka. Ɗaya. Ɗaya. Sauke hannunka sai ka. Ɗaya. Allah sai ka sauke. Ɗaya. Sai ka sauke hannunka Allah. Biyu. Biyu. Sai ba ka sauke. Ba ka da hankali ne? Ka tashi ka je ka nemo mun duk inda Jafar yake. Ka ce ina neman sa.
To zan huce a kansa.
Akan Jafar?
Billahi lazi in yi lufta masa kafa zan a cikin.
Da ya ma gaddama daure mu kulle mu ciki.
Wala an kulle mace. Wata mata ya tusa bare mai ciki.
Kai yanda kai wa tage.
Shahara kafin a fa mun naɗi ɗan damba ne ni. Aka samu aka sauke aka kira ni. Mai gari ce bai kamata in rinka harkar damba ba nasara ba. To yau ɗin nan zan tuna. Mamugun. Salamu alaikum Jafaru.
Wane ne ne?
Wata mata ya tusa bare mai ciki. Sarkin gida ne, sarkin gida ne. Haka kur hauka ake. Ka samu mata kai ta ɗuma kai ta ɗuma kai ta ɗuma. Hauka ake. Sa'idan ka Amma alaikum.
Salamu alaikum. Lafiya kake gabza mun wannan kira kamar kai ka raɗa mun suna. Ko gyatumi na baya mun irin wannan kira saboda darajar malinta yakan risina ya ce ko ya ce mun gafarta ko ya ce akramukan lahu. Amma ka zo ka riƙa gabzan wannan sunan saboda baka da tarbiyya.
Ka cuci halin malinta saboda ba haka take ba. Nan fa sako aka ban ko ka je ko in ɗauke ka aka gari da yake nema.
Mai gari ne yake nema. To ka je ka gaya mai garin ka ce masa Mai gari ne yake zuwa gurin malam, ba malam ba ne yake zuwa wajen mai gari.
To da adi kai banna kai. Kawai ka saka yara a gaba kai ta duka sai ka ci yayan tumakai.
To ka je ka gaya masa ba zan zo ba. In kuma kana ji da fitsara kai baka da kunya yanzu nan sai in maka alƙunutu. Billahi lazi sai in zabga ma alƙunutu. In lalata gabanka in lalata bayanka.
Kafin ka gama an karanta mun wasiƙa. Lalata ina da ina.
Ina zuwa.
Ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci a tozarta.
Ni da mai harkar dambe na zub da maza sun fi 100.
Malami abun banza ne, ni za a yi wa abun da wulaƙanci. Kai, in ban yi ma wulaƙanci ba, ko dan an ga cewa mu malamai duk maganar mu sai mu ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, shi yasa ake mana wulaƙanci a garin nan. Saboda duk magana hi malami an san shi da haƙuri, duk magana an san malami da tauhidi, duk magana an san malami da ikilasi. Shi ne za a yi mun wulaƙanci ko? To sai na ajiye ikilasin gefe, in dare ya yi sai in ɗauki ikilasi na. Eh, da rana kuma an mun rashin mutunci sai na ɗauki itace ko kara da wuta a jiki in danna mutum a ciki. Yau saboda Allah fa marar ala marar tawafi marar abun nan. Mun rashin mutunci saboda me? Saboda me kuna ina? Kuna ina? Zo nan. Kuna ina? Ku zo nan. Kuna ina ne? Ban sani ba, kina ina zo nan ke ma. Ni za ku yi wa azagabu na yarkan zo. Ba ki san azagabu ba. In na sauƙi kika je gida sai ki tambayi tsoho ki ce kin ji wani abu a bakin liman.
Mai gida ka nutsu mana kai magana.
Na ƙi na nutsu. Na ce na ƙi in nutsu. Ku nutsar da ni.
Wai ɓata maka rai?
Ban sani ba. Ni za ku ja mu wulaƙanci a idan duniya, ku zubar min da mutunci a idan al'umma. Dama ba ni da mafita a gun al'umma, ana gani na a banza saboda faɗar gaskiya, faɗar Allah. Da kuka tafi gurin mai gari kuka je kuka kai ƙara, babana ne?
A'a ba mai gida, me ya kai da zafi haka? Mu ba ƙarar ka muka kai ba. Zuwa muka yi muka gaya wa mai gari ko? Muka ce maka nasiha ya kira ka abin da kake mana ba ma jin daɗin sa. Amma ba ƙarar ka muka kai ba mun isa.
To ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba na ce.
Yo idan mata kai karan ka ta yi laifi ne?
Ƙwarai kuwa.
Nan duka kake mata kamar wata akuya, na ga ko jaka ba za a mata wannan dukan ba. Shi yasa nace mu je gurin mai gari ya zo ya maka magana, ina aibun wannan magana.
To yau za ki bar gidan nan, sai ki je can gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Wallahi ba zan tafi ba.
Wallahi yau za ki bar gidan nan, in ya so sai ki tafi gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Na rantse da Allah. Mai gida na rantse da Allah ba zan tafi ba.
An haka ne?
Wallahi ba zan tafi ba sai dai ita ta tafi ta bar mu.
Haka.
Tun da zuwan ta gidan ka dinga mutsike min ido kana ta mata wulakanci.
Jiya ta da ke ni yau kuma sai ka
Za ki rama ne? Za a'a.
A'a ni ba zan rama ba amma.
In rama za ki hemi faɗa.
A'a ni na iya faɗa ne.
Banda Allah ya haramta nuna tsaraici, billahi idan ban cire ba yage nake. Banda haramun ne ka nuna tsaraicinka, he kwaɓe mu da ku da mutum, in ya so in ga me za a yi. Kai,
Haba mai gida, in abu ya faru fa sassa zuciya ake yi.
ba zan sassauta ba.
Ba fa tashi za ka ta faɗa.
Ba zan sassauta ba.
Ai yanzu ba da mu za ka yi ba, tun da mai garin ne ya tura ka sai ka je wurin mai gari shine namiji dan uwanka.
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Shi yasa ba na son a taɓa ni.
Ka je ka yi ta faɗa da shi, ba da mu za ka zo kana faɗa a gida ba.
Sau uku ina buga kaina wuƙa. Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kaina wuƙa.
Yanzu ma me za ka da wannan itacen?
Ke, na sake ki kin ji?
Wa?
Da ke nake.
Ni da muke auren soyayya?
Ya ƙare yau. Kina ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Yar iya. ‘Yar iya. Yau za a je a haɗa kai da tsoho ko?
Mai gida, mai gida.
Zo ki tafi gida, ki je gidan tsoho ki riƙa gyaɗar siya ka siyarwa. Ke kuma gujiya ta ƙare a nan gidan.
Dan Allah, ni dai ni ina son ka.
Me kan kwaɗo dole ki bar nan gidan yau. Wallahi na sake ku.
Dan Allah,
Mai gida saki?
Na sake ku.
dan Allah ka yi haƙuri. Ni fa ina son ka, ka san auren soyayya muka yi.
Mai gida haba da Allah ai bai kai ga haka ba mai gida dan Allah.
Kina so na? Ban na son.
Ni ka san kafin mu yi aure fa sai da na gaya maka ba da wanda zan iya rayuwa sai kai, dan Allah ka taimaka.
Dan Allah mai gida ka yi haƙuri.
A rada tattafa tsina sai kun kwana a gidan.
Wallahi ba zan yi tafiya ba.
Mai gida ka yi haƙuri mana. Na lillahi mai gida dan Allah ka yi haƙuri ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
Kun kwana a gidanku zo ki fice. Da koma yafinki. ‘Ya'yan wa?
Ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
‘Ya'yan me?
Yanzu ka watsar da mu a gidan nan mai gida dan Allah dan.
‘Ya'ya na watsa su duniya su je su yi ta tallan gyaɗa, tallan gujiya, kwararo kwararo, magina suna abin nan.
Wallahi ba zan tafi ba, ko a nan ma zan buya.
Mai gida mu taru mu rufa wa juna asiri yau za ka tona min asiri mai gida.
Na tona miki, na tona miki, me kan kada, gidanku za ku yi yau, me kan kwaɗo.
Na gode. Da kanka da me haka ka gani ka ce kana so.
Idan ba yau sai kin tafi gidan. Zo ki wannan tukunyan ma fitar da ita.
Babu damuwa tsufa ce. Na gode ne.
A ɗauke tukunya.
A'a ni wallahi kar ka min asarar tsintsiya ba ka saya ba za ka lalace.
Ya
A
to, ya to?
Ina da ƙyar muka rabu da shi wallahi ba zai zo ba abin da ya faɗin kenan.
Ya kai.
Kuma bayan ƙarfin jikinsa akwai na talauci. Na fuskanci gaba ɗaya rayuwar wannan bawan Allah ba za ta amfani shi ba, ba za kuma ta amfani kansa ba.
Wato ni ban taɓa ganin mutum irin wannan bawan Allah ba. Ko da ke ba mamaki.
Amma me shawara?
Ni abin da kawai na hango ranka daɗe.
Eh.
Tunda dai kai ne mai garin garin nan.
Eh.
Ka taimaka wa matan da ɗan wani abu ko jari ka ba su. Haka ba ruwansu da duk bulkariyar da zai yi.
Eh, to wannan ka zo da gaskiya, ka zo da zance gaskiya. Ka san shi talauci, kaga talauci ikan sa kai watsi da imaninka.
Wannan gaskiya ne.
Talauci ikan sa kai kundin bala ka faɗa harkar da babu ruwanka. Talauci kan sa ka yanke hukunci akan abin da baka da masaniya a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Talauci ba abin da ba zai sa ba.
Da san zuciya.
Talauci duk ba abin da zai sa ka san zuciya, zai sa ka yadi imaninka, zai sa ka bata da yan uwanka. Ka fahimce ni ai?
Ya nuna bai da imani.
Babban wato shi sa annabi ya gaskiya da yake cewa ka nemi tsari da talauci. In baka nemi tsari da talauci ba, to talauci sai ya sa ka rana tsaka a kawo maka zancen wani abu ko ka jiyo labarin za a yi wani abu Dan ci gaban al'umma.
dan ci gaban al'umma.
Amma kai kuma saboda tsabar talauci da yake cin a cikin zuciya sai ka ce abin nan kai baka yi da yi shi.
Ya kore imani.
Ina fata ka To amma shawarar taka ta yi.
Wannan wallahi gaskiya.
Yanzu insha Allah zan yi ƙoƙari. Ba ma wayannan matan, duk sauran matan da suke garin nan waɗanda mazajen su ba su taimaka musu, masu marayu, zan yi ƙoƙari samu shi ciyaman, a samu ɗan wani jari a dandanka wa kowannen su, ya samu sauƙi.
Sai roƙo guda ɗaya.
Eh.
A samu ranka ya daɗe a gidan mahaukata saboda irin su jama'a. Ni kaɗai na ga me na gani.
A'a, ba gidan ba hauka, talauci. Da rigarka da wandonka da hularka, talauci na afka maka duk sai ka watsa. Za a yi gini ka ce bakar a yi.
Saboda iskanci.
Habba.
Allah ya raba mu da herrin zubi.
Lafiya? Jafar ne ya mutu? Hadari ko me? Me faru?
Abba saki na yayi.
Saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, aikin ga irin abubuwan da muke ta faɗa miki. Babu yadda ban yi da ke ba ki kiyayi yaron nan. Amma kika naci, kika naci kai da fata dole sai shi ke zo ki aura. Tun kafin ai auren nan kin san irin ɗabi'un yaron nan a garin nan kaf babu wanda ke ɗaga wani ƙafa. A garin nan kaf bai ɗaga wa kowa ƙafa. Duk abin da ya saro ya tunkaro gabansa sai ya yi shi. Kai hatta iyayensa ba faɗa masa yana ji ba. A'a, kawai dan dai kaki.
Abba ba ni namiji laifi ba ba. Amarya ta ce ta mishi laifi shi ne ya dinga dukanta sai na kai karan shi wurin mai gari.
Sannan ki ce ba ke kika masa laifi ba? Mai gari bai da iyaye ne, bai sa kike kara gurin iyayensa ba? Tashi ki. Yeah, what nonsense is this?
Yanzu daga ina?
Daga makaranta nake, ina da wani abu da ya wuce karatu ne?
Bayan ni?
Sai ke.
Yau. Ha. Allah ya sa da. Wai kuma in tambaye ka.
Amin.
Me yasa umman ba ta son ka?
To, abin da ya sa ummanki ba ta so na dalili ɗaya ne, kuma ba ita kaɗai ba ce, duk mutumin da ba yi da wani abu a rayuwa yanzu, ba yi da kuɗi, to dole a ƙi shi. Duk wani kullun zargi na duniya a ita ce ma maye, ɓarawo, waye, komai gaya maka za a yi. Domin me? Domin ni me na tara, ba ni da wani abu sai dai addini. Sai karantar da ƙawa'idi, Ishimawi, Izziya, Arsali, Gwadali, Sarmagandi, Ibn Majah, Qira'atul Musawwara, in koyar da Qur'ani, shi na sa a gaba. Shi ne kurum. Amma yanzu da an waye gari ni kasurgumin wani mai kuɗi ne, ina da gidan mai kamar ƙwaya 1000 haka ko 200 ko 300. Ina da abubuwa na kuɗi ko me na ake aikata ba za a gani ba, yake dai ki ji ana barka da na gaji alabi duk abin da zan.
Na ga dai amma kana da soyayya.
Ina dai da soyayyar ma'aiki, dan duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba dai a ga bayansa ba sai dai ga bayan mutum kowa shi.
Yanzu kai ba ka so na kenan?
Ina ƙaunar ki.
To amma na faɗa ka kace ni?
Ke ma kwanaki wanda na zo na fahimtar da ke gaskiya so nawa ina aikowa in ce a kira ki sai ki ce min a ce bakya nan.
Kaga, lokacin ba ai dai baka so ta gida ba ne shi yasa.
Matsalar ki gyaɗa. To in dai gyaɗa ce zan ta kawo miki gyaɗa, amma ki hattara da maganin ta jika, maganin rana, maiko zaki maiko. Yawwa, in gaya miki maganin rana.
Me ta jika? Rana?
Eh, maiko.
Maiko ai baya ku.
To yanzu ki shiga ki je ki ɗauko min abin nan da yake ce za ki bani hoton ki. Shine zai tabbatar min in tabbatar da kina so na, ina jira je ki ɗauko min.
Da ai na ga tare muka ce za mu je.
Aiki akwai wanda kika ce dai.
Wai kai malami ne.
Ke dai ki ɗauko min naki, ni ba zan je mu ɗau hoto da ke ba sai an ɗaura mana aure, saboda mutane rayuwa yanzu duk inda muka wuce da ke ba za a zaci alheri ba. Mu je garin ɗaukar hoto wani abin ije i shiga tsakani, kin gani mu je a yi saɓo ba ruwana, ki shiga ki ɗauko min yauwa.
Ba kai malami ba ne, da malami yana da.
Ha to waye ne? Ha mahasumi ne? Sai kin dawo. Kawai in zo in jera da ke a rayuwa yanzu da an ganka da mutum.
Salamu alaikum.
Ke? Ba hana ki tsayuwa da wannan yaron ba?
Ni fa Umma ina son sa, kuma ni shi zan aura.
Kina son sa zaki ce min. Wa aiki ake jiya ba wani ba. Kina ganin matarsa da matarsa fa a gida baya kula da ita, baya bata abinci. Yanzu idan ya aure ki ba sai kin kare ba kamar matarsa?
Wannan farashin aikin yi ne Umma, kuma mai gari ma fa ya kira shi zai sama masa aiki. Kwanan zai fara aiki.
Ok, sai yanzu da zaki aure shine mai zai aure shine mai gari zai samu masa aiki. Ki ce za mu haɗu ni da ke. Ina ga miki magana ba kya ji ko?
Ko da yarka kake tafiya ko da kanwarka ko da babar kuma sai a zarge ka a ce a ai mun gani wallahi mun gani ai mun gani yanzu ne wuce eh shi da wata mun gani ai eh kangon fida suka yi ga kangon Alhaji Jafaru baba wasu mara. To mutum isa ne cewa wallahi duk abin da baka ji ba baka gani ba ka ce an yi, wallahi ranar gobe alƙiyama da ido da harshe da gani duk sai an yi hukunci akai. Allah mutum ya kiyaye Allah, Allah yana nan a madakata. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Wai da ka kai masa magana ɗaya ba zai ji ba? Ne miki magana kan yaron nan kin ji, to za mu haɗu ni da ke.
Ita rayuwa daga ƙin gaskiya, daga ƙin gaskiya ba sai ɓata ba. Idan kaga ɗan uwanka yana ba daidai ba, ai ta akai ka ja hankalinsa, ka faɗakar da shi Allah, ka aibata mutum, ka ce wa tsatse, ka ce menene, ka ce waye, to kai shiryayye ne. Eh kai shiryayye ne. Ta akai ka neman wa ɗan uwanka shirya, amma ka aibata mutum, ka wulaƙanta shi, ka muzanta shi. Shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Gafaran mu dai. Gafaran mu dai.
Maraba.
Allah ya mana aikin gafara.
Eh, Allah ya mana aikin gafara. Waye ne?
Ni ne Jafar ne. Maja bakin malam mai gobe da nisa.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Umar mu ina wuni?
Lafiya lau, lafiya ƙalau, lafiya lau, lafiya lau da alhamdulillah.
Muna lafiya. Ya himma, ya yara, ya ƴan kunji kunji. Ya muka gaji da wannan abu na rayuwa da ya same mu.
To gashi nan sai addu'a.
To Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Amin amin.
Madaura. To dama kin san ita rayuwa da kike ganinta. Shi yasa ake ce kullum mutum kar ka faɗi abin da baka ji ba, kuma kar ka faɗi abin da baka sani ba, kuma kar ka ce an yi ba a yi ba.
Wannan haka yake.
Ba don komai ba domin ranar gobe alƙiyama harshe da kake ganin sa zai yi bayani.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh duk sai ya tattara duk maganganun da kai da abin da ka gani da ido da harshe duk sai an yi shari'a. Eh yasa ake son mutum ka ji alheri kuma ka faɗi alkhairi.
To Allah ya sa mu dace. Haka ne.
To dama ca ne ana raye ana rayuwa. To ya kamata a riƙa amfani da rayuwa. Eh kuma ka mori rayuwarka. Eh to ca ne bari in zo in gaishe ki a sada zumunci.
Haka ne.
Domin kin san ni rabona da garin nan tun lokacin da muka tafi karatu Kudul Abiya.
Hmm.
Eh kuma daga Kudul Abiya muka tafi kuma Kudul Sharqiya. To aka nan aka tantance karatunmu aka gane waye karatu don Allah.
Mm-mm. Hmm.
Eh ba wai karatun ba, ka yi amfani da karatun da kai.
Haka ne.
To a cikin mu 30 ɗin nan da uku.
Hmm.
To.
To mutum 30 kowanne sai da aka bashi man kuli-kuli mai hoton kaza a jiki mai cin lita 25 biyar.
To.
To ni kuma cikin taimakon Allah mu uku, ɗaya aka bashi ɗan bunsuru, ɗaya ɗan akuya, ɗaya kuma aka bashi tinkiya mai yaron ciki. To sai na ce to ni da shi nake takama kuma kai kyauta da abin da kake so. Na ce to bari in zo in sada zumunci ba don komai ba domin in miki kyauta ta alkhairi wadda za ta shiga cikin kundin tarihi wanda ba za ku manta da ni ba, al'umma ba za ta manta da ni ba.
To.
Eh, to shine na kawo miki wannan dan bunsuru saboda shi ma rayuwa ba.
Eh, Allah sarki. Yanzu ni ka kawo wani dan akuya?
Kwarai kuwa.
To. To na gode.
Madalla.
Allah saka.
Amin amin. Gashi wannan sai a abin nan.
To shi kenan. To.
Yau madalla. Yau tallafe. Yau madalla. Asi. Ga abincinsa.
To.
Eh, madalla.
To an gode.
Eh, tafasa ce? Eh, tafasa yar sani. Madalla. Na ce tana nan ne?
A'a, na aike ta kai min niƙa.
Haka ne. Haka ne. Madaura. To zan iya zama in jira ta kamar sa'a 2 haka?
Eh mana za ka iya zama.
Eh, ko awa 1 haka?
Kwarai da gaske.
Ko mintuna haka?
Eh, ko 'yan minti 5 ma za ka ganta yanzu.
Zan iya zarafi na a nan ɗin kan ta zo?
Ba abin da ba za ka yi ba yanzu.
Allah na ga lokaci ya ɗan ja na sallah ne nake so a ɗan bani ruwa zan ɗan shiga in kewaya ɗahara zan samu ɗan abubuwa dai na abin nan.
To babu laifi.
Madaura.
Babu laifi.
Eh, madaura.
Inda ka kawo wannan ai magana.
Eh, madaura dai. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka hane mu da sharri. Duk inda muka yi niyyar sharri, Allah ka juyar da sharrin nan ya koma alkhairi. Allah ka sa duk abin da za mu yi wa ƴan uwanmu zato mai musu zaton alkhairi Allah. Allah kar ka samu yi wa ƴan uwanmu zaton sharri. Ka zaci mutum da sharri sai ka A'a, ai duk sururi ne, duk sururi ne, duk shauki ne na ƙaunar. Na gama komai. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ya aka?
Ai na same ta na shigan mata da ɗan akuya.
Ɗan akuya?
Ƙwarai kuwa.
Gidanmu?
Saurayin ɗan akuya na kai. Kuma cikin taimakon Allah ina ba ta karɓe shi ta bata ce in ba bata ce in ba.
Sai ta karɓe? Kai! Ita ma dai umma.
Wallahi.
Kai? Sai ta ce maka menene?
Ai, kawai ta karɓa ta gode mun, ni kuma na gode wa Allah. Tana gode mun na gode wa Allah ni kuma.
Shi yasa nake ƙara son ka kullum.
Na fi ki son ki fa. Dan ni yanzu zan iya tafiya daga nan har mai gatar a ƙafa a kanki.
Allah?
Kwarai ko daga nan in wuce mai mujiya.
Allah shi yasa nake son ka sosai.
Ai tun mai son Allah mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba zai wafanta ba. Na rantse da Allah har a riƙa wai an zurfafa akan san annabi waye da waye wallahi zaki ga bala'i da masifa da zai afka musu. Eh Ba a ba gidanku ba ba.
Gidan mu?
Ba da gidanku nake ba yasi. Kwaran kwatsa dubu ta afka min an ana ruwa ba da gidanku nake ba. Al'umma wanda duk abu na alkhairi idan zai zo in ba gurinsa zai zo ba an ta yamudi an ta cewa kaza da kaza ai ta surutu. Ba kyau in kaga dan uwanka yana ba daidai ba ka zaton masa alkhairi. Eh, in kai masa zaton alkhairi wannan alkhairin sai ya zawo ya same ka. In kai masa zaton sharri ko ba jima ko mu da ɗaya ga sharrin ya zo in ma ya same shi kai ma sai ya afka ma. Aya ce guda.
Ka shi yasa kullum nake ƙara son ka saboda ka iya tawakkali.
To ya zan yi? Ai mumini ne ni kuma maka fanni ni.
Yanzu dai ka ga tun da na taho a hanya na samu maka wannan na ce zan kawo maka.
Me?
Wannan?
Wannan sai yara mu an tsufa yanzu rayuwa sai dai neman lahira. Eh, sai dai neman lahira. Ba komai. Eh, soyayya a bari ce amma mu yanzu sai dai neman lahira. Kwarai kuwa.
To amma dai ai soyayya muke.
Ni wannan ba anan ba sai kin zama muharrama ta. Aiki kwantar da hankalinki abu ɗaya ne yanzu ya rage mana. Ɗan yamu ɗiɗi ƴan gutsuri tsoma.
Ai sun daina tun da na gaya wa gidanmu cewa ni kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai zan aura.
Tunda mun shawo bakin zaren nan kin san shi lamarin aure da arziki da neman aure wannan akwai surati. Duk inda ka zo kana neman arziki za ka yi ta shan kushe. Haka duk inda ka zo neman aure za a riƙa ai an je an kwakulo asalinka. Eh, dole ki toye kunnen ki.
Kullum maganar da ke nan a kaina wai in rabu da kai kuma wallahi.
Sharri ne, sharri ne.
Sharri ne na mutane, sharri ne na hedan. Ai hedan.
Wai matar ta ba ta ba ta abinci.
Da
Wani ma zan zo in rame na ciki.
ai zance ne, rudani ne. A'a, zance ne na banza a gurin mutanen banza. Shi yasa ake son kullun ka nufi dan uwanka da alkhairi, ba a son sharri. Eh, mu je dan taka miki dan kar a ga kin daɗe a ɗauka eh abin.
To yau baka taho min da abu.
Menene?
Wannan gyaɗan nan.
Maro kike so ko kuma tuɓi?
Yaya!
Menene?
Rike ka sauke ni.
Yaƙi ake kome?
Da Allah sauke ni.
Kamar ya to da Allah ki sauke ta. A'a, menene?
Lafiya.
Wayo Allah.
Rasuwa aka yi?
Ba wani rasuwa da aka yi.
Kama mata.
Wannan dongali haka?
Wayo.
Mutuwa aka yi?
Yaya. Ai duk na kwaso kayan.
Menene?
Ya riga ya sako ni, ni kuma na dawo gidan yayana.
An sake ni nema. Na ce an sake ni nema. Tunda dai gaskiyar magana rayuwa ba za a yi haƙuri ba. Ni ma fa ba zai yi zuwa a zo fa a zauna fa a yi ɗa kwance uwa kwance fa ba zai yi ba. Ni ma ina ta kaina wai ya sako ta.
Yaya. Ko kunun kanwa ne wallahi zan sha tun da gidanmu ne.
Kiwa mutane shiru.
Yawwa.
Haka ake yi?
Ke ba za ki haƙurin rayuwa To in ba ma mai garin ba wai zai iya zama da wannan.
ba za ki ce a komar da ke ba?
To saboda haka abin da za mu yi da ke. Zan je in ba a san menene dalili.
Ya fi.
Saboda ba zai yiwu in yanke hukunci ba ban yi bincike ba. Ba na yi. Haramun ne. Ka zo ka yanke hukuncin abin da baka ji ba baka gani ba. Ka yanke ɗanyen hukunci. Kada na zarge shi. Ko kuma ita in zarge ta. A'a, ana so ka yi ka zuba ka gani yauwa ka gane menene yake ciki. Ka zo ka yi bincike na gaskiya. Shi yasa.
Dan Allah ka ji. Dan Allah mai gida ka yi haƙuri idan ka je kar ka yi mata. Ko ma mai ice maka kawai ka yi amfani da shi ka ɗauko ta ne mu samu maida.
Ya faɗa kama take.
Yawwa. In ta kama ma kar ka yi.
Yanzu idan na je na tare idan na je na tare tsohona ya zaga zan ƙyale ne. Za ka yi mun komai amma ka zagi tsohona. In ka zagi tsohona ni ma sai in mulmula.
Za ma ka ji yaya.
Sai in mulmulo
Ba fa na son irin halin nan naki fa. Ba fa na son haka fa.
Dan Allah ki taya ni mu tafi.
Wallahi sai kin koma. Komawa kan ya zama dole.
Ina nan wallahi ko garin rogo kuke ci sai na ci gidan yayana ne.
Eh mu je komawa za ki koma dole.
Ni ko ina so ina taya ki aiki amma ke ba kya so.
To ya za in baki aiki wannan jikin naki ya lalace. Mai gida ya sake karo min kishiya da za ta dinga sa min hannu a ido. Kin ga ke kina da hankali. Wannan kuma ta yi tsare-tsare tana tsaye a kaina tana jira in dafa uba ta ko hannun iya sawa.
Eh din. Ba dole ba, ai gidan yayana ne.
Gaskiyan ki wallahi.
Kin san me yake bani
Ya kike yi a gidan mijin naki?
A ni ban ci haka nake ba.
To tunda za mu dafa ba yayanki ai dole mu baki kenan.
Kin san abin da yake bani mamaki?
Amma dai sunkuyo ki sa hannunki.
Wallahi ba zan
Tuntuni haka kike zama da ita da wannan bakin bakin?
Kwalliya ce ko. Allah.
Kyau mai garin?
A ni ban ci haka nake mai bai na ruwanku. Kowa ya zauna da mijin shi.
Sai dai a dafa ki ko?
Insha Allah.
Za mu mai da ke insha Allah komawa zaki ba ni son ganin ki a waje.
In koma ina?
Gidan mijinki.
To. Zaki.
Ni dai kafin ki tafi zan koya miki wannan kwalliya yadda nake ma yaya.
Eh, kenan ke ma za ki koya. Ni ban iya.
Kai, kai, kai. Haba.
Mai gida, san da zuwa.
San da zuwa mai gida.
Sani ya.
Mai gida ka je ka ga mai garin lafiya ne ko?
Na je na gan shi.
Bismillah.
Mara kunya fitsararriya. Ke hakkin ki dube ni, ki kalle ni ki ce me? Ki je ki riƙa zagin mijinki, kina aibata shi. Har da sun ambato sunan mahaifinsa kina luƙa masa zagi. Eh.
Jana yayi.
Ki riƙa kutuntuma wa mijinki zagi. Duk macen da take son ta ga albarka, take so ta gama lafiya, to dole ta biyayya ga mijinta. Yadda za ta biyayya ga mahaifinta, haka za ta biyayya ga mijinta in tana son gama lafiya. Amma mutuniyar wofi ki je ki samu mijinki, ki riƙa luƙa masa zagi, ki riƙa kutuntuma masa zagi.
Yan nan daman haka kika kece da laifi kika zo gidan nan kika dinga zuba mana ƙarya kina kuka cewa shi ya da ke yana zagin iyayenki ashe ke kike zagin shi.
Yanzu da Allah ku tattara ta zo ta shirya ta koma.
Ya zama
Dan Allah yaya dan Allah ka in koma dan Allah. Wallahi kokon gidan nan ya fi daɗi dan Allah kokon gidan nan ya fi daɗi dan Allah.
Daga nan sai gidan.
Kai, kai, ya isa. Tunda har ba za ki ji magana ta ba, akwai allura ta hankalojin da ta nutsonojin sai a danne min ke yanzu nan tsira miki in ba za ku koma gidan mijinki ba zaɓi ɗaya gidan miji ko allura.
Za ki je?
Ke, zo nan, ke.
Ba ke za ki raka ta ba, ni ne zan raka ta. In an jima sai ku ɗauki kayanta, in kuka ɗauki kayanta ku mayar. Ku saka ta a ɗaki, ku yi mata zance naku na mata, ba wanda ya shafe mu ba, don ta zauna a gidan mijinta. Eh.
Dan Allah mai gida ku je ku.
Mu je.
Dan Allah mai gida A dawo lafiya.
Fice ki ba mu guri.
Allah ya kiyaye mai gida.
Yawa kafin da ku dafa min a can.
An gama insha Allah gashi nan ma ana.
Ni kai na faɗa.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Sannu
Sannun ku ne. Sannun ku da zuwa.
Allah ya taimake ka.
Sannun ku da zuwa.
Ina gajiya.
Lafiya da. Lafiya da. Ba da.
Ai Allah taimake ka da mun yi aike ne. To kuma ba mu ji an samu shi muka ce wani mu zo.
Eh, saƙon ya same ni ba ku ne matan Jafar ba ne?
Eh mu ne.
Ranka daɗe mu ne.
Allah ya sa lafiya.
Wallahi to lafiyan dai amma ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wallahi ranka daɗe dole ne ya sa muka kawo ƙarar shi wurinka.
Me ya faru?
Muna zaune a gida bai san cin mu ba bai san shan mu ba. Bai san ya muke ciyar da kanmu ba. Kuma ranka daɗe abun ya kai jiya daga mashi magana har da duka.
Wallahi ranka daɗe dukan ta yi ta.
Duka?
Wallahi da ƙyar maƙota suka shiga
Da ƙyar maƙota suka zo.
Ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tafatarwa. Sannan ka dinga dukan ƴan mutane.
Sai ka ce zaman dadiro.
Ko dadaro ake yi. Ka inda soyayya ka da wanda kake so. Ye? A wanda kake so. Ku yi haƙuri. Ku koma gidan ku zauna. Ni zan yanke hukunci.
To mun gode.
Dan Allah ranka daɗe a taimaka.
Kwantar da hankalinku.
Dan Allah ka taimaka ranka.
Ku ja bakin ku.
To mun gode Allah saka da alheri.
Ku je ba ku je ku je ku je ku je. Allah muku albarka. Allah muku albarka. Allah muku albarka. Ban da ma Jafar tsinanne ne. Waɗannan yan mata ai ba ruwan sa ba ne. Ba zubin sa ba ne.
Kuma ranka ya daɗe gurin nan ba mun je ba aka yi mana falan ɗaya.
Zubin mu ne waɗannan yara. Eh?
To ko in shiga in fita in sa isa ko su.
Eh, ban gane. A sauke hannunka. Sauke hannunka. Ɗaya. Ɗaya. Sauke hannunka sai ka. Ɗaya. Allah sai ka sauke. Ɗaya. Sai ka sauke hannunka Allah. Biyu. Biyu. Sai ba ka sauke. Ba ka da hankali ne? Ka tashi ka je ka nemo mun duk inda Jafar yake. Ka ce ina neman sa.
To zan huce a kansa.
Akan Jafar?
Billahi lazi in yi lufta masa kafa zan a cikin.
Da ya ma gaddama daure mu kulle mu ciki.
Walan kulle mu ciki. Wata mata ya tusa bare mai ciki.
Kai yanda kai wa tage.
Shahara kafin a fa mun naɗi ɗan damba ne ni. Aka samu aka sauke aka kira ni. Mai gari ce bai kamata in rinka harkar damba ba nasara ba. To yau ɗin nan zan tuna. Mamugun. Salamu alaikum Jafaru.
Wane ne ne?
Wata mata ya tusa bare mai ciki. Sarkin gida ne, sarkin gida ne. Haka kurin hauka ake. Ka samu mata kai ta ɗuma kai ta ɗuma kai ta ɗuma. Hauka ake. Sa'idan Amma alaikum.
Salamu alaikum. Lafiya kake gabza mun wannan kira kamar kai ka raɗa mun suna. Ko gyatumi na baya mun irin wannan kira saboda darajar malinta yakan risina ya ce ko ya ce mun gafarta ko ya ce akramukan lahu. Amma ka zo ka riƙa gabzan wannan sunan saboda baka da tarbiyya.
Ka cuci halin malinta ba haka take ba. Nan fa sako aka ban ko ka je ko in ɗauke ka aka gari ne yake nema.
Mai gari ne yake nema. To ka je ka gaya mai garin ka ce masa mai gari ne yake zuwa gurin malam ba malam ba ne yake zuwa wajen mai gari.
To da adi kai ɓanna kai. Kawai ka saka yara a gaba kai ta duka sai ka ci yayan tumakai.
To ka je ka gaya masa ba zan zo ba. In kuma kana ji da fitsara kai baka da kunya yanzu nan sai in maka alƙunutu. Billahi lazi sai in zabga ma alƙunutu. In lalata gabanka in lalata bayanka.
Kafin ka gama an karanta mun Lalata ina da ina.
Ina zuwa.
Ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci a tozarta.
Ni da mai harkar dambe na zub da maza sun fi 100.
Malami abun banza ne, ni za a yi wa abin da wulaƙanci. Kai, in ban yi ma wulaƙanci ba, ko dan an ga cewa mu malamai duk maganar mu sai mu ce a yi haƙuri, a yi haƙuri shi yasa ake mana wulaƙanci a garin nan. Saboda duk magana hi malami an san shi da haƙuri, duk magana an san malami da tauhidi, duk magana an san malami da ikilasi. Shi ne za a yi mun wulaƙanci ko? To sai na ajiye ikilasin gefe in dare ya yi sai in ɗauki ikilasi na. Eh, da rana kuma an mun rashin mutunci sai na ɗauki itace ko kara da wuta a jiki in danna mutum a ciki. Yau saboda Allah fa marar ala marar tawafi marar.
Ai mun rashin mutunci saboda me? Saboda me kuna ina? Kuna ina? Zo nan. Kuna ina? Ku zo nan. Kuna ina ne? Ban sani ba. Kina ina zo nan ke ma. Ni za ku yi wa azagabu. Na yarkan zo. Ba ki san azagabu ba. In na sauƙi kika je gida sai ki tambayi tsoho ki ce kin ji wani abu a bakin liman.
Mai gida ka nutsu mana kai magana.
Na ƙi na nutsu. Na ce na ƙi in nutsu. Ku nutsar da ni.
Wai ɓata maka rai?
Ban sani ba. Ni za ku ja mu wulaƙanci a idan duniya, ku zubar min da mutunci a idan al'umma. Dama ba ni da mafita a gun al'umma, ana gani na a banza saboda faɗar gaskiya, faɗar Allah. Da kuka tafi gurin mai gari kuka je kuka kai ƙara, babana ne?
Ha ba mai gida, me ya kai da zafi haka? Mu ba ƙarar ka muka kai ba. Zuwa muka yi muka gaya wa mai gari ko? Muka ce maka nasiha ya kira ka, abin da kake mana ba ma jin daɗin sa. Amma ba ƙarar ka muka kai ba, mun isa.
To ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba na ce.
Idan mata ka karan ta yi laifi ne?
Ƙwarai kuwa.
Nan duka kake mata kamar wata akuya, naga ko jaka ba za a mata wannan dukan ba. Shi yasa nace mu je gurin mai gari ya zo ya maka magana. Ina aibin wannan magana?
To yau za ki bar gidan nan, sai ki je can gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Wallahi ba zan tafi ba.
Wallahi yau za ki bar gidan nan, in ya so sai ki tafi gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Na rantse da Allah. Mai gida na rantse da Allah ba zan tafi ba.
An haka ne?
Wallahi ba zan tafi ba sai dai ita ta tafi ta bar mu.
Haka.
Tun da zuwan ta gidan ka dinga mutsike min ido kana ta mata wulakanci.
Jiya ta da ke ne, yau kuma sai ka
Za ki rama ne? Za a'a.
A'a, ni ba zan rama ba amma.
In rama za ki hemi faɗa.
A'a, ni na iya faɗa ne.
Wanda Allah ya haramta nuna tsaraici, billahi idan ban cire ba yage nake. Wanda haramun ne ka nuna tsaraicinka, hayan kwaɓe mu da ku da mutum, in ya so in ga me za a yi. Kai,
Haba mai gida, in abu ya faru fa sassauta zuciya ake yi.
ba zan sassauta ba, ba zan sassauta ba.
Ba fa tashi za ka yi ta faɗa.
Ai yanzu ba da mu za ka yi ba, tun da mai garin ne ya tura ka sai ka je wurin mai gari, shine namiji dan uwanka.
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Shi yasa ba na son a taɓa ni.
Ka je ka yi ta faɗa da shi, ba da mu za ka zo kana faɗa a gida.
Sau uku ina buga kai na wuƙa. Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kai na wuƙa.
Yanzu ma me za ka yi da wannan itacen?
Ke, na sake ki kin ji?
Wa?
Da ke nake.
Ni da muke auren soyayya?
Ya ƙare yau. Kina ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Yar iya. ‘Yar iya. Yau za a je a haɗa kai da tsoho ko?
Mai gida, mai gida.
Zo ki tafi gida, ki je gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siya ta siyarwa. Ke kuma gujiya ta ƙare a nan gidan.
Dan Allah, ni dai ni ina son ka.
Me kan kwaɗo dole ki bar nan gidan yau. Wallahi na sake ku.
Dan Allah,
Mai gida saki?
Na sake ku.
dan Allah ka yi haƙuri. Ni fa ina son ka, ka san auren soyayya muka yi.
Mai gida haba da Allah, ai bai kai ga haka ba mai gida dan Allah.
Kina so na? Ban na son.
Ni ka san kafin mu yi aure fa sai da na gaya maka ba da wanda zan iya rayuwa sai kai, dan Allah ka taimaka.
Dan Allah mai gida kai haƙuri.
A rada tattafa tsina sai kun kwana a gidan.
Wallahi ba zan yi tafiya ba.
Mai gida kai haƙuri mana. Inna lillahi mai gida dan Allah kai haƙuri, ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
Kun kwana a gidanku zo ki fice. Ɗauko mayafinki. ‘Ya'yan wa?
Ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
‘Ya'yan me?
Yanzu ka watsar da mu a gidan nan mai gida dan Allah dan.
‘Ya'ya na watsa su duniya su je su yi ta tallan gyaɗa, tallan gujiya, kwararo kwararo, magina suna abin nan.
Wallahi ba zan tafi ba, ko a nan ma zan buya.
Mai gida mu taru mu rufa wa juna asiri, yau za ka tona min asiri mai gida.
Na tona miki, na tona miki, me kan kada, gidanku za ku yi yau, me kan kwaɗo.
Na gode. Da kanka da haka ka gani ka ce kana so.
Idan ba yau sai kin tafi gidan. Doke wannan tukunyan ma
Babu damuwa, tsufa ce. Na gode ne.
a ɗauke tukunyan.
A'a ni wallahi kar ka min asarar tsintsiya baka sayan ba za ka lalace.
Yaya? Eh, ya to?
Ina da ƙyar muka rabu da shi, wallahi ba zai zo ba, abin da ya faɗin kenan.
Ya kai.
Kuma bayan ƙarfin jikinsa akwai na talauci. Na fuskanci gaba ɗaya rayuwar wannan bawan Allah ba za ta amfani shi ba, ba za kuma ta amfani kansa ba.
Wato ni ban taɓa ganin mutum irin wannan bawan Allah ba. Ko da ke ba mamaki. Amma me shawara?
Ni abin da kawai na hango ranka daɗe.
Eh.
Tunda dai kai ne mai garin garin nan.
Eh.
Ka taimaka wa matan da ɗan wani abu ko jari ka ba su. Kaga ba ruwansu da shi, duk bulkariyar da zai je yi.
Eh, to wannan ka zo da gaskiya, ka zo da zance gaskiya. Ka san shi talauci, kaga talauci ikan sa kai watsi da imaninka.
Wannan gaskiya ne.
Talauci ikan sa kai kundin bala ka faɗa harkar da babu ruwanka.
Gaskiya ne.
Talauci kan sa ka yanke hukunci akan abin da baka da masaniya a kansa.
Ba ka wannan gaskiya ne.
Talauci ba abin da ba zai sa ba.
Da son zuciya.
Talauci duk ba abin da zai sa ka san zuciya, zai sa ka yadi imaninka, zai sa ka bata da yan uwanka.
Ai ya nuna bai da imani.
Ka fahimce ni ai? Babban wato shi sa annabi ya gaskiya da yake cewa ka nemi tsari da talauci. In baka nemi tsari da talauci ba, to talauci sai ya sa ka rana tsaka a kawo maka zancen wani abu ko ka jiyo labarin za a yi wani abu don ci gaban al'umma, amma kai kuma saboda tsabar talauci da yake cin a cikin zuciya Sai ka ce abin nan kai baka yi da yi shi.
Dan ci gaban al'umma da jama'a. Ya kore imani.
Ina fata ka To amma shawarar taka ta yi.
Wannan wallahi gaskiya.
Yanzu insha Allah zan yi ƙoƙari. Ba ma wayannan matan. Duk sauran matan da suke garin nan waɗanda mazajen su ba su taimaka musu, masu marayu, zan yi ƙoƙari samu shi ciyaman, a samu ɗan wani jari a dandankawa kowannen su ya samu sauƙi.
Sai roƙo guda ɗaya.
Eh.
A samu ranka ya daɗe a gidan mahaukata saboda irin su Jafar. Ni kaɗai na ga me na gani.
A'a. Ba gidan ba hauka, talauci. Da rigarka da wandonka da hularka, talauci na afka maka duk sai ka watsa. Za a yi gini ka ce bakar a yi.
Saboda iskanci.
Habba.
Allah ya raba mu da herrin zubi.
Lafiya? Jafar ne ya mutu? Haɗari ko me? Me faru?
Abba, saki na yayi.
Saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, aikin ga irin abubuwan da muke ta faɗa miki. Babu yadda ban yi da ke ba ki kiyayi yaron nan. Amma kika naci, kika naci kai da fata dole sai shi ke so ki aura. Tun kafin ai auren nan kin san irin ɗabi'un yaron nan. A garin nan kaf babu wanda ke ɗaga wani ƙafa. A garin nan kaf bai ɗaga wa kowa ƙafa. Duk abin da ya saro ya tunkaro gabansa sai ya yi shi. Kai hatta iyayensa ba faɗa masa yana ji ba. A'a, kawai dan dai kaki.
Abba, ba ni na miji laifi ba ba. Amarya ta ce ta mishi laifi, shi ne ya dinga dukanta, sai na kai karan shi wurin mai gari.
Sannan kice ba ke kika masa laifi ba? Mai gari bai da iyaye ne, bai sa kike ƙara gurin iyayensa ba? Tashi ki. Ke wani what nonsense is this?